Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 40. Haka 'yar China take yawo da yarinya tana binta da fifita, wai ita amarya. Tuni 'yar China ta shiga gidan da ƙawayenta suke suka lulluɓe ta da tsiya. Duk ga su nan 'yan matasa masu tsarin tarin ƙuruciya, sai haukarsu suke yi. 'Yar China ta ɗauki filet da cokali ta yi kiɗa rakacal rakacal, sai ta tsaya cik ta ce, "Duk ku saurara ku ji, an ɗaura aure. Tuni babu wacce na ji ta min addu'a." Ihu suka sake, sai 'yar China, wallahi sai 'yar China. Duk sun sha gayunsu sai ƙuruciya, amma ba ƙarya sun yi kyau. Habiba ta ce, "Mai DJ ya zo, dama mun ce ana ɗaurawa za mu fara cashewa har lokacin kai amarya." 'Yar China ta ce, "Ice ko mai speakers bakwai ɗin nan ne ya zo?" Suka ce, "Eh mana." "Yawwa, so nake a gigita kowa na unguwan nan, so nake yau a san 'yar China amarya ce. Habiba, ku je a fara sakin kiɗa mai fasa kunne. Da fatan kun ci kun ƙoshi." Suka ce, "Eh, har mun shirya na angwaye a falon da muka ware za a sauke su." 'Yar China ta leƙa ƙaton falon mai kujeru na alfarma, ga girke-girke daban-daban an shirya na gayu. Gidan wata ce suna mutunci da 'yar China, shi yasa ta ba su gidan. Su dai ƙawayen amarya suna ta rawa da danginta, suna murguɗe-murguɗe, ana ta liƙi, amarya tana jan aji bata fita ba tukun. Ɓangaren angwaye kuwa duk sun je gidajen amare an gaisar da surukai. Lokacin Amna gidansu 'yar China ta zo, direba ya kawo ta a arniyar mota, ta zuba kyau na gaske cikin wata shadda ta kece raini maroon. Kowa binta yayi da kallo kamar me. Gidan ta shiga ta gaida su Iyalle, ta musu Allah ya sanya alkhairi. Fita ta yi aka raka ta wajen 'yar China. Ta iske ta a wani falo tana shan AC, wai don kar kwalliyarta ta ɓaci. Ga mai fifita da mafici tana gefe, idan ta fita waje tana fifita mata. Amna sai kallon 'yar China take yi, ta yi kyau fiye da tunanin mai tunani, kuma a tunaninta ma 'yar China ba wani gyara kanta za ta yi ba, tunda ta ga kamar ba ta da nutsuwa, sai ta ga saɓanin haka. 'Yar China ma kamar ta fi duk amaren yin kyau, shigarta da ɗinkinta ya burge Amna, ko 'yar gidan gwamna abin da za ta yi kenan. Bayan sun gaisa ta mata Allah ya sanya alkhairi. 'Yar China ta ce, "Anti Balaraba, dama za ki zo, ga ni kin ganni," cewar Amna tana dariya. 'Yar China wajen abincin ta nuna wa Amna, ta ce, "Ki zuba abin da kike so, anti." Amna ta ce, "Na ƙoshi." Ai 'yar China ba wani tunani ta ce, "Ai kuwa ƙarya ne wallahi, sai kin ci, duk wanda ya zo bikin 'yar China sai ya ƙoshi." Amna a ranta ta ce, "Direct ƙarya ma nake, yarinyar ta fi ni wauta sanda ina budurwa." Hannun Amna 'yar China ta riƙe ta ce, "Na san mu talakawa ne shi yasa ba za ki ci abincin mu ba, wallahi sai na faɗa wa yayi tawaga saboda ya san irin zaman da zai yi da ke." Amna ba shiri ta shiga buɗe abinci, ta yi mamaki, komai na 'yan gayu harkar girma, har da wata grand spaghetti. Ai 'yar China ta fi ma sauran amaren yin abincin girma, dama bikin da kake sa rai ba zai yi armashi ba shi ke yin kyau, wanda kake tunanin zai yi daɗi kuma sai ka ga ba shi ne ba. Amna dai ta ga zahiri kuma ta ji tsoro, ta san tsaf 'yar China za ta faɗa wa tawaga. Idan Ahmad ya ji kuma ta san sauran bai iya fushi ba. Sai ta ɗebi gurasa ta zuba dankali daban ya sha nama, ta zauna ta ci da yawa tare da shan lemo da ruwan. 'Yar China ta ce, "To kin taimaki kanki, wallahi da baki ci ba sai na kai ƙararki wajen oganki direct." Amna ta yi dariya ta ce, "Na fita sulto." 'Yar China cewa ta yi, "Ai har cewa zan yi kin harare ni, ni da iyal leta." Amna tana dariya ta ce, "Allah ya rufa min asiri, King wallahi bai iya fushi ba, sai ki jaja min." Dariya 'yar China ta yi ta ce, "To ki kiyayi taɓa ni, wallahi sai na ƙulla miki sharri don baki san ni ba ne. Bani da kirki, ban san na gida ba. Komai sani na da mutum ya min laifi ba ruwa na, cinnaka ce ni." Amna ta ce, "Allah ya baki haƙuri." Suna dariya 'yar China ta ce, "Mu je yau sai kin yi rawa." Ta ja hannun Amna suka fita wurin DJ. Suna zuwa wajen angwaye suna zuwa a motoci, a nan suka sha kallon shagali. Sauran gidajen amaren duk ba mutane ba kiɗa, kamar ba biki ba, saboda sun ce auren ya zo ba shiri. Ainihin suka ga bataliyar 'yan mata ana ɗau wankan suga ba ƙarya. Sai kula matar aure baka sani ba, kayi zaton 'yan mata ne. Su kansu bikin sai ya burge su, suka bige da kallo ana ta rashin kunyar rawa. Ga fararen mata na tashi saboda 'yar China, dangin su ga ƙawayenta na musamman sun shirya wa bikin. Tawaga Motors ɗaya da Gibson da Ahmad, sauran kuma su Brown, ga wasu friend na daban ma. Tawaga 'yar China sai fara hangowa, ya ga ana ta mata fifita ana take mata baya, ta riƙe hannun Amna gam. Dariya ya ce, "Kaga ruhi na can." Abokai duk wanda ya ga 'yar China aka ce amarya ce sai yayi dariya, tana ta hada-hada.
Fitowa suka yi ana ga angwaye sun zo, ana ta kallon su, amma ina, 'yar China biki yayi biki, tuni ta kutsa kai cikin filin rawar. Aka tsaya da kiɗa, MC ta yi wa magana abin da zai ce da 'yan bikin. Ai kuwa MC ya ce amarya ta ce tana yi wa kowa barka da zuwa wannan bikin nata mai albarka. Ta ce a faɗa muku a madadinta ita amarya Sadiya 'yar China da angonta Aliyu Tawaga uban tafiya, duk wanda ya zo bikin nan bai ci abinci ya ƙoshi ba, ba za su yafe wa kowa ba, sannan ba su ɗauke wa kowa rawa ba a wannan fili, ko tsoho ko tsohuwa. Dariya aka dinga yi, wanda suka san 'yar China sun san za ta aikata. Angwaye suna ji suka dinga dariya. Amarya aka kira tsakiyar fili da angwaye, tunda suka fito ake kallon matasan Muhammad Ahmad kamar mata za su cinye shi, musamman Ahmad da kallo. Nan take Amna gaba ɗaya farin cikin ta ya ɗauke, kishi ya kama ta kamar za ta yi kuka. Ahmad yana kallon ta yayi murmushi, ta sake haɗa rai, ya san dalilin. 'Yar China ma ta kula, raɗa ta yi wa Amna ta ce ki saki ranki dan Allah, duk nan wace tafi ki kyau? Babu mai aure miki miji. Haba, yau na ga mayyar miji. Ba shiri Amna ta saki ranta, ta san halin 'yar China, yanzu sai ta tona mata asiri. Angwaye ne suka shiga suna zuba 'yan dubu-dubu, kowa da bajintarsa, ana kwashe kuɗi ana ta yi wa amarya liƙi. Amarya bata yi rawa ko kaɗan, wai aji take ja. Duk amarya mai rawa bata da aji, cewar 'yar China, shi yasa kawai hannunta Tawaga ya riƙe suka tsaya a tsakiya ana musu liƙi. Ta ya fito babbar ƙawarta Habiba da hannu. Habiba ta ƙaraso filin, ta san shirin, kawai ta fara liƙi ita ma. Haka ƙawaye suka shigo su ma, Tawaga hannun 'yar China ya riƙo ya bata 'yan dubu-dubu, ita ma tana liƙa masa. Sai da suka gama suka fito daga filin tare da tsayawa a jikin mota gaba ɗaya har 'yar China. Wata 'yar budurwa ce ta zo wajen 'yar China, da alama 'yar uwarsu ce, ta ce ke 'yar China, an damƙa wa Iyalle kuɗin sadakinki 100,000 cash. 'Yar China ta washe baki, ta ji kuɗin sadakinta da yawa. Tawaga ta yi wa raɗa ta ce dole na maka biyayya, sai ka juya ni yanda kake so, sai abin da ka ce. Su Ahmad suna ji raɗau saboda kiɗa sai an yi magana da ƙarfi dole, suna ta dariya. Su yanzu suka san ana biki saɓanin sauran amaren. 'Yar China tana ganin wata ƙawarta 'yar gayu ta zo, ita ma ta kashe kala, an sauke ta a mota. 'Yar China ta bata hannu suka tafa a gaban angwaye ta ce shegiya, ashe zaki zo, ai wallahi da na tanaji rashin mutuncin da zan miki kwando kwando. Ƙawar ta yi dariya ta ce 'yar China, bikinki guda yaushe zan fasa zuwa, ai ba amana idan ban zo ba, wai an ɗaura ne? Waye angon a ciki? 'Yar China ta nuna Tawaga tana kunya ta ce gashi nan dai, ba sinacin zaki min ba ko? Gaishe da angwayen ta yi ita ma ƙawar ba kunya, ana canja kiɗa a gaban mazan ta fara cashewa, ta tafi har filin da rawa. 'Yar China daɗi ya kume ta, ta ce shegiya Shamsiya Mansur, kina wuta, kina wuta. Angwaye suka sheƙe da dariya. Amna a ranta ta ce wannan 'yar China duk 'yan bariki ta tara a bikinta, sai kallon mijina suke yi. Ta koma wajen Ahmad maƙale ta hana shi sakat. 'Yar China ce ta taho da wasu ƙawayen wanda yanzu ma suka zo su biyar. Tun a hanya ta ce a fara zubar da girma a nan, don Allah ya za ku bani kunya. Sai su ma an ga ƙawaye 'yan school aka fara murna, ana rungume juna, ana fitsara a titi. Wata ce ta zo ita ma aka sauke ta a dalleliyar mota, an ci uwar gayu. 'Yar China tana magana a waya tana kina ina ne haka? Ƙawar ta ce gani a bayanki. 'Yar China ta juya ta ganta, ta je da tafiyar ta ɗagwas ɗagwas suka rungume. Ƙawar ta kalle ta ce 'yar China, wai ke ce haka? Wannan uban kyan fa. 'Yar China ta yi murmushi ta ce amarya ce fa, ai dole na yi kyau da ƙyallin goshi. Suka tafa irin shegun ƙawayen nan. Angwaye suna ta jin daɗin bikin sai suka ƙi tafiya. Gibson ya ce a nan ake bikin. Brown ya ce wannan ta shirya ba sanya. Su Mashkur da Bash ma suka ce wai sun ce mu tsaya fa, za a kai mu wajen cin abinci, bari mu gani. Ita dai 'yar China tana kusa da angonta suna hira, tana cewa yau sai da na yi kukan murna har da hawaye, haka nake da jama'a ban sani ba, ai ko mutuwa na yi. Na samu wannan mutanen kawai ku ce 'yar China tana aljanna. Kar ka sake ka yi min kuka. Kalli yaya, duk saboda ni aka zo kai, amma na yi ƙoƙari. Tawaga ya ce gaskiya kin yi ƙoƙari, ko mu mun yaba. Ba dole ba, wani mutum ba dole ku yaba ba, ai biki ma sai an jima da yamma an sha anko. Angwaye suna ta jin 'yar China tana yaban kanta. Wata ƙawarta ta zo da sauri tana zuba ƙamshi ta ce sauri nake yi, sai da yamma zan dawo. 'Yar China ta ce to matsiyaciya, zan rama ne, je ki, wallahi ai bikin ki ya kusa, duk abin da mutum ya min sai na rama akan nasa. Dariya ƙawar ta yi suka tafi. Cikin raɗa ta ce 'yar China, haka na ji sadakin ki har 100,000. 'Yar China ba sirri ta ce wallahi na yi tsada, don ubanki 100,000 cas suna wajen Iyalle, 'yan dubu dubu je ki ce ta nuna miki. Ƙawar ta ja 'yar China gefe ta ce suna jin ki fa angwayen. To su ji mana, da ban yi tsadar ba ne? 'Yar China ta furta ba ruwanta da wani raɗa.
Tawaga ya ce, "Anti Balaraba, ga matata amana, idan ta zo a ɗan dinga ganar min da ita." Amna ta ce, "Cap, ai wallahi wannan tafi ƙarfi na, kai baka santa bane, wannan kar take ganin kowa." Ahmad ya dinga dariya ya ga Amna ta tsorata da lamarin 'yar China. Tawaga yana ta dariya ya ce, "Ai nuna mata zaki dinga yi." Amna ta ce, "Yanda take ji da kanta tafi kowa, ai ni ta nuna ma ni sa'ar ta ce. Ɗazu fa haka ta ce min sai ta zuga Ahmad, ta ce na harare ta. Daga magana direct ta ce min ƙarya nake yi. Wannan ce za ta tsaya na wani bata shawara? Kai baka gani ba, wannan 'yar China taka kawai dan yarinya ce. Amma ni na gano wata rana ma sai dai mu ta koya mana." Dariya suka yi, 'yar China ta zo wajen ta ce, "Anti, zo mu tafi, kin maƙale a nan sai ka ce ke kaɗai ce mai miji, mu ma fa matan auren nan ne, ko kuma tsaya ga su Habiba nan za su zo." 'Yan mata ne jikin 'yar China suka kai angwaye inda aka tanada. Ana buɗe falon ƙamshi da sanyi ya dake su. Cikin falon suka gani an masa wata uban kwalliya na musamman da abubuwan ƙyale-ƙyale yana bada wasu colours. Kiɗan soyayya na Turanci na tashi ƙasa-ƙasa. Wasu hasken fulawoyi manya yana kawo wuta kala-kala tana rubuta Sadiya with Aliyu. Abin sai ya burge kowa. Amna ta tsaya tana kallo cike da sha'awa. Nan ta ce, "'Yar China ta yi nisa, ba wani shawara da zan bata. 'Yan matasa ba ruwansu, komai rawa komai rawa, ba su da kunya irin 'yar China ne, ga iya yin jaraba su a dole 'yan mata su ne suka yi sabin kowa abin da yake so, girkin ma ya burge su." 'Yar China kuwa ta ce, "Kar wacce ta zuba wannan abinci," tana nuna tawaga. Ita ce ta zuba masa da kanta har da wani durƙusawa ta miƙa masa tare da cewa, "Yau na fara duty na." Aka dinga dariya kuwa. Ita Amna 'yar China kunya ma take bata, gani take yi idan ita ce ba za ta yi kataɓus ba a gaban mutane. Haka maza da mata masu yawa. Tawaga ya karɓa yana murmushi. Bat ya ce, "Muna shan kallo yau." Tawaga saboda kaɗawa kashi miya har da bawa amarya a baki ta karɓa a kunyace. Nan ne kawai aka san amarya ta ji kunya. Tana cinyewa ta ce, "A ƙara min." Aka kece da dariya ana yabanta ta ji kunya, ashe bata ji ba. Tawaga ya ce, "Okay," ya ƙara mata ta lashe ta ce, "Tun jiya ban ci komai ba fa." Tawaga ya ce, "Ba mayafi kike ta yawo?" Yar China ta ce, "Ina amarya? Ai kuwa sai dai ka yi haƙuri ka yafe, amma ba zan saka mayafi ba, na ɓata kwalliyar kuma." Angwaye suna ta zabga loma ana santi. Labarin bikin 'yar China tuni ya je kunnen sauran amaren, an ce ana can ana ta raƙashewa a can. Hafsat duk da amarya ce sai ganin ta aka yi ta zo da wasu ƙawaye. Inda angwaye suke aka nuna mata. Bash ya ce, "Waye baki izini ki zo nan?" Dariya Hafsat ta yi ta ce, "Bikin yayana na zo ne." Yar China ta ce, "Na miki kyautar 1000 mutuniyar, bayan biki kina bi na bashi." Aka dinga dariya. Yar China kowa ya burge ta sai ta masa kyauta, ta ce ta bashi 1000 bayan biki za ta bayar. Tawaga ya ce, "Zuwa na nan na ji da kunne na kin yi wa mutum biyar kyautar 1000, kin ce bashi bayan biki zaki biya, yanzu har Hafsat ta shida." Yar China ta ce, "Ai wajen mutum 20 na yi wa kyautar 1000, bashi ne zan biya bayan biki, kai ne shaida, ko na mutu sai ka biya bashin nan. Kuma insha Allah zan basu tunda na faɗa." Tawaga a ransa ya ce, "Wannan kafin biki ya ƙare za ta ci min bashin 50,000 ma, na ga alama." Ya ce, "Waye zai biya bashin?" Ta ce, "Kai ne, ai ko yanzu ina da rai kai za ka biya." Tawaga ya ce, "To in dai kina so na biya miki, ki tsaya da kyautar dubunki haka." Yar China da shagwaɓa ta ce, "Duk wanda ya min abin bajinta Allah sai na bashi." Su Gibson suna ta dariya. Tawaga ya shiga uku da biyan bashi. Amna dariya har da riƙe ciki ta ce, "Wallahi ni ma ina zuwa ta ce ta bani 1000, ina bin ta bashi kuma ba zan yafe ba sai an bani." Ahmad yana ta dariya. Ai sai suka ji wasu 'yan matan sun ce an ba su 1000, wasu 500. Tawaga ya ce, "Don Allah ku yafe mana." 'Yar China ƙiri-ƙiri ana kallon ta ta shiga ƙyaftawa ƙawayenta ido wai kar su yafe, tana maƙale musu kafaɗa. Gibson dariya har da ƙwalla. Ahmad ya ce, "Duk wacce kika bawa kyautar zaki iya gane ta?" 'Yar China ta ce, "Sosai ma." Habiba babbar ƙawa ta ce, "Ƙawaye na ma suna bin ku bashi, an ce ba za mu zauna a yi siyan baki da mu ba sai ku ba mu kuɗin siyan bakin mu kafin ku tafi." Ƙawaye suka saki guda, "Wallahi haka ne sister." Bash yana ta dariya ganin tawaga ya zaro ido waje. Mashkur yana dariya ya ce, "Ai an daina siyan baki yanzu." Ƙawaye suka ce, "Ana yi, mu ba mu daina ba," suna gwalangwaso abinsu. Ahmad ya ce, "Yanzu ni a fara bani list ɗin 'yan bashi." 'Yar China ta dinga lissafi sai da aka lissafa mutum 30 cif har da Amna da Hafsat. Haka Ahmad ya bawa 'yar China cas, nan take ta miƙa wa Amna ta karɓa tana dariya. Ahmad ya ce, "My world, ba imani haka." Hafsat ma ta karɓe. 'Yar China ta kalli ƙawayenta ta ce, "Ku ku ci gaba da bi na bashin sai na nutsu zan baku."
Ai ƙawaye suka ce basu yarda ba. 'Yar China ta ce jaraba ku karɓa, ta biya su saura 10,000 ta miƙa wa Habiba ta ce ki ajiye zan karɓa. Hafsat tunda ta ga shagali ita ma sai ta samu wajen zama. Haka sauran amaren duk sun zo. Humaira ce ta ƙarshen zuwa, aka dinga hotuna har angwaye sai wurin ƙarfe 2 suka tafi. DJ ma 'yar China ta sallame shi ta ce da angwaye su dawo ƙarfe 4, masu algaita ne za su zo su yi kiɗan su na sarauta. Ahmad ya ce kun gaji sarauta ne bamu sani ba? 'Yar China ta ce ai cousin ɗin Iyal Leta wani dattijo, ai sarkin noma ne, shi aka bawa sarkin noma last year. Ai su Ahmad suka dinga dariya akan sarkin noma, kuma dangantakar ma ta yi nesa don son ɓata kuɗi na 'yar China. Haka suka tafi suna ta dariya. Amna ta ce da yamma za ta dawo su sha kallo. Tana ta dariyar abin ta bi Ahmad suka tafi gida. Idan ta ɗan huta za ta koma. Wajen su Humaira ya sauke ta ba tare da ta kira direban Momi da ya kawo ta ba. Bayan 'yar China sun huta, sallah suka yi suka sake sabon wanka. Cikin ƙawayenta akwai mai makeup musamman 'yar China ta ce ta zo yi mata da rana. Ƙarfe 4 ba African time suna yin sallah aka fara kwalliya. Dukkan wanda suka yi anko shi suka sa. Ankon atamfa wata blue and red ta yi kyau. 'Yan mata dukkansu an yi ankon kamar masifa. 'Yar China kuma lace ta saka mai kyau, wani black and orange. An mata ɗauri mai kyau da orange hair. Kana gani ka san ita ce amarya, ba sai ka tambaya ba. Takalmi da jakarta black abin ka da fara. Tun kafin ta gama shirin 'yan algaita sun fara. 'Yar China wata gadara take ji, kanta ya sake girma, ita 'yar uwar sarkin noma. Fili aka ba masu algaita. 'Yan matan da basu zo da safe ba su ne suka fara zuwa da yamma. Sai yanzu ma 'yan gayun ke zuwa. Angwaye ma sun ɗau sabon wanka sun zo. Ahmad kuwa bayan Amna ta cakare ita ma ankon ta saka, wacce take wa Humaira kwalliya ita ce ta tsara wa Amna kamar wata amarya. Ga ɗinkin fitted gown aka mata daidai ita, sunan nan tata ta sake fitowa. Haba wai ai Amna one in million ce, babu wanda zai so ya daina kallon ta, musamman yadda ta ƙara wani kyau da ƙiba, ta ƙara wani haske. Ahmad ne ya canza shadda fara ƙal ya zo a rantsatsiyar motarsa baƙa, ya zo har ciki ya shiga wajen Momi. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.